To fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abu ya fara lalacewa. Sojawan ƙasar Faransa 1,500 da suke a cikin ƙasar Nijar a jibge sun lashi takobin cewa a shirye suke da su mai da martani ko kuma su kai hari ga duk wanda ya kuskura ya taɓa ambasad ɗin ƙasar Faransa da yake a cikin Nijar. Wannan shine korarren jakadan ƙasar Faransa da yake a ƙasar Nijar, jami'in diflomasiyya. Ga waɗanda ba su sani ba, Alhamis inda ta gabata cikin watan Agusta, sojojin da suke riƙe da madafan iko a ƙasar Nijar sun fitar da sanarwar cewa sun soke duk wata alƙalla ta jakadan ƙasar Faransa da yake a Nijar. Sannan kuma bugu da ƙari sun ba shi awa 48 da ya tattara iyanashi da inashi ya fece daga ƙasar ta Nijar ya koma ƙasarsa ta Faransa. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, ƙasar Faransa ta fito ta mayar da martani cewa ta yi watsi da wannan ƙudurin na sojojin da suke riƙe da madafan iko a ƙasar Nijar. Jakadan ƙasar Faransa zai ci gaba da zama a Nijar, sannan kuma sojawan ƙasar Faransa 1,500 da suke a Nijar su ma za su ci gaba da zama a Nijar daram. Ƙasar Faransa ta ci gaba da mai da martanin cewa ta yi yarjejeniya ne da ikon faran hula ba sojawa ba, don haka mulkin soja bai isa ya gusar da ambasad ɗinta ba ko kuma sojojin da suke a cikin ƙasar Nijar. Duk da watsin da ƙasar Faransa ta yi da ƙudurin hukumomin Nijar, bai hana hukumar ba ta ƙasar Nijar sawa Faransawa takunkumi a cikin ƙasar ba da kuma bazuwa a kusa ga ofishin na ambasad ɗin Faransa ga yin fattash in duk wata mota da ta fito a cikin ambasad ɗin ko kuma za ta shiga, lalle ne sai sun bincike ta su ga me ta zo da shi kuma menene za ta fita da shi. To ana cikin haka ne fa kakakin sojan ƙasar Faransa a jiya ranar Alhamis suka sanar da cewa sojawan ƙasar Faransa da suke a Nijar a shirye suke da su mai da martani ga duk wanda ya yi ƙoƙarin taɓa musu ambasad ɗinsu da yake a Nijar. Tashin hankali yana ƙara ƙaruwa tsakanin Nijar da Faransa. Sojojin da suke riƙe da madafan iko a Nijar sun sanar da 'yan sanda cewa su ci gaba da bincike da kuma aiwatar da aikinsu wajen koran jakadan ƙasar Faransa da yake a Nijar. Daga ƙarshe dai gwamnatin mulkin soja a Nijar ta yi watsi da duk wannan borin kunyan da ƙasar Faransa take yi. Aiki da Faransa ba ma yi, sai da yawo ba ma so. Yau shekara 60 incin mu muke so. Wasiƙa daga ofishin kula da harkokin wajen ƙasar ta Nijar sun sanar da cewa ambasad ɗin ƙasar Faransa dai a yanzu dai halin da ake baya ƙarƙashin tsaron hukumar ƙasar Nijar, sannan an soke bizar shi da ta 'yan uwan shi, yana a zaune ne ba bisa ƙa'ida ba. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Muhimmanci da kuma rashin muhimmancin juyin mulki, ko in ce mulkin soja. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci bara mu fara da rashin muhimmancin nashi. Abu na farko shine soja an yi shi ne domin ya kawo ƙasa kariya ba don mulki ba. Kuma juyin mulki wanda ake kira da mulkin kama karya a Hausance, soji ne suke amfani da ƙarfin bindiga su ƙwace mulki daga hannun wani. Wanda hakan na nufin cewa 'yan ƙasa ba lallai suna son wannan sojan da ya ɗora kanshi akan mulki ba. Kuma a duk inda aka yi juyin mulki da yiwuwar a ƙara yin makamancin shi, domin kamar yadda shi ma ya ci amana ya amfani da bindiga, ba za a rasa su ma sojin da su ci amana su yi amfani da bindiga su ƙwace mulkin ba. Na gaba, suna ciyar da ƙasa baya, domin a duk da suka kwaci mulki manyan ƙasashe na duniya suna juyawa juyin mulkin baya. Wasu manyan ƙasashen ma kai tsaye suke yanke alaƙa da tallafi ga wannan ƙasar da aka yi juyin mulki, wanda kuma babu ƙasar da ta taɓa ci gaba a duniya ba tare da international relation ba. Na biyu, soji suna da taurin kai. Idan suka ce sun aiwatar da abu sai sun yi shi, kowaye zai mutu kuma kowaye zai ji galabaita a wannan abu. Saɓanin waɗanda aka zaɓa sun san da cewa ko ban za su zo wajen ku neman ƙuri'a wanda za su yi muku aiki. Soja akan taurin kanshi zai iya jan ƙasa baki ɗaya a tafi yaƙi akan abin da bai taka kara ya karya ba. Na gaba, ba kasafai suke kulawa da ra'ayin mutane ba. Da mun san ba ku kuka zaɓe su ba, don haka ba ruwansu da ra'ayinku, abin da suka ga dama suke yi. Na gaba, su rufe bakin mutane. Kana cikin ƙasar baka isa ka fito ka faɗi wani abu da ya saɓa ra'ayinsu ba ko ka soke su. Da haka a taƙaice sai da suka dama talakawa za su sha. Na gaba, ba wai 'yan siyasa ne kaɗai suke satar kuɗin ƙasa ba. Har yanzu a Najeriya ana karɓi kuɗaɗen da aka ce Janar Abacha ya je ya ajiye a wata ƙasa ya dawo, shine kuɗin da aka yi na ƙarshe a Najeriya. Na gaba, bashin da cewa da yiwuwa za su iya kashe shugaban ƙasar da suka hambare, akwai kuma masoyan shugaban ƙasar da su kuma ba su daɗi ba, wanda hakan zai tayar da tashin hankali a cikin ƙasar kafin a fita waje. Wannan kaɗan daga ciki kenan, ma da fatu a yadda zan muku bayanin kuma muhimmancin shi. Allah sa mu dace.
To Jama'a, labari ne fa da ɗumi sa. Na san dai kuna da labarin juyin mulkin da aka yi a ƙasar Gabon wanda ba a wuce sati da yi ba. Ana wannan ta taɓurga, duk da dai idan kuka duba za ku ga 'yan ƙasar Gabon suna murna, suna cewa su gwara da aka yi wannan juyin mulkin. Duba da yadda wanda aka juyar da shi a wannan mulkin ya samu dama, ko in ce shi ma gada yayi. To sun dai ce akalla akwai shekara da aka ɗauka duga na guga duga har 53. Wannan dalilin yasa suka yi farin cikin juyin mulkin nan. Ana wannan tataɓarzan kawai sai gashi shugaban ƙasar Ruwanda ne ko wata tsiya ne, shi ma ya juya. Ba fa juyin mulki ya ba, ko ta juyin mulki yayi. Abin da ya shi ya zo ya sassauke wa'insu sojoji, yana ganin cewa shi ma fa za a iya mai juyin mulki. Sa'an nan kuma wa'inda ake dan basa albashin ƙananan ƙananan sojoji kuma akalla sun kai 100 da ya caccanza musu position, shi ma yana tsoron juyin mulki. Kwatsam sai ga mutane kowa na tofa albarkacin bakin shi. Amma abin da mutane suke faɗi shine, idan har ka san cewa kai ma baka kyautata mawa 'yan ƙasarka, to ka shirya, kai ma juyin mulki zai auku kanka. Amma dai abin da mutane suna suke cewa shine, duba da yadda ake ta faman juyin mulki a Afirka, 2023 ita ba abin da ta zo da shi illa juyin mulki. To mu ba jin daɗi muke ba, saboda juyin mulki dawo da ƙasa yake baya. Amma dai duk wanda ya kasance azzalimi kuma bai kyautatawa 'yan ƙasarsa da sunan yana mulkarsa a matsayin demokaradiyya, Ubangiji Allah ya kawo mai juyin mulki. Na san dai mutane da yawa na faɗin cewa saura Tinubu, duba da yadda ake fama da yunwa a Najeriya. Amma ban sani ba, ku jama'a, menene ra'ayinku? Shin kuna ganin cewa a Najeriya ita ma a juyin mulki kamar yadda ake faman yi a wasu ƙasashe da suke Afirka?
Wannan ya ce, shin kana ganin me ke kawo yawan juyin mulki a Afirka? Amsa ita ce, yawancin ƙasashen da Faransa ta raina ba ta barin su su ci gaba, ta hanyar ƙaƙaba musu tsarin mulkin da bai yi daidai da mu ba, sannan ta hanyar su duk shugaban da ya samu mulki suna juya shi yanda suke so, ba ruwansu da talakawa. Sannan ko ta hanyar juyin mulki ka karɓi ƙasa, idan kana musu biyayya to za su goya maka baya. Ba ɗaya ba ne da tsarin mulkin ƙasashen da Ingila ta raina. Ingila ba ta fiye yin katsalandan ga ƙasashen da ta yi ma mulkin mallaka. Shi yasa 'yan Nijeriya su daina ganin rashin wayewa ko ƙin jinin mulkin soja ga 'yan Nijar don sun goyi baya, saboda 'yan ƙasa kawai suke ganin abin da suke gani a ƙasarsu, matuƙar zai kawo musu sauyi da ci gaba. Afirka sai an yi garambawul, in ba haka ba ba ƙasar da ta tsira. Ƙarshen Faransa ya zo da ita da 'yan koranta irin su ECOWAS. Insha Allah.